Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 55. Idan ka ganta tana surutu sai da babanta ko Ma'az, ɗan Adam na biyu, ko direban Ibrahim Abdulwahab da muke kira jirgin mota a gidan. Amma Ma'az shi ne abokinta a gidan sosai. Sai kuma autar Adams ɗin da matarsa ta sake haifa masa bayan rasuwar Rabi'a mai suna Mashi'a. Nafisa yayarsu gaba ɗaya kuwa masifarta ta sa ko harkar ta Ummu Hidaya ba ta shiga, sai dai tana girmama ta. Tun ana kallon rayuwar Ummu Hidaya da Ma'az a matsayin shaƙuwa, har kowa ya fahimci akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Sosai Adam da Ibrahim suka yi farin ciki da hakan, don ko ba komai za su haɗa alaƙar jini a tsakaninsu, bayan ta zumunci da Allah ya riga ya haɗa musu. Don zuwa yanzu idan baka sani ba sai ka ɗauka Ibrahim da Adams 'yan uwa ne uwa ɗaya uba ɗaya, sai dai kawai siffar jiki da ta bambanta su. Shi Ibrahim da ka gansa za ka san ɗan ƙetare ne, shi ko Adam baƙi ne kuma kyakkyawa. Gogewa da ilimi da ya sake yi ga dukiya ta zauna gwargwado, ya sa idan ka gansa ba za ka taɓa tunanin shi ɗin nan ne ba na ƙauyen Ƙofar Mashi da ya zo leburanci garin Lagos. Saboda tuni Ibrahim ya ba shi wani abu mai kauri a dukiyarsa, shi ma ya kafa kansa. Shi kuma ya maida komai nasa da ya mallaka matsayin na Ummu Hidaya, tare da tsayawa a kanta ta koyi harkar kasuwanci tun tana ƙaramarta. Allah kuma ya sanya albarka a tare da ita, don komai sai sake bunƙasa yake tamkar ba yarinya ƙarama ba. Bayan ta kammala sakandare, Ibrahim da Adam suka yanke shawarar aura ma Ma'az ita, haka kuwa aka yi. Aka yi musu auren gata. Bayan auren babu jimawa Ibrahim ya nema musu makaranta su duka, don shi ma Ma'az ɗin zai sake ƙaro karatu, duk da ya kammala digiri ɗinsa na farko tun kusan shekara 2 kenan, shi ma yana aiki a kamfanin Ibrahim. Mahaukacin bugun da ake ma gate ɗin gidan ya saka mai gadi tahowa da sauri ya buɗe. Zai yi magana Mansur ya sa hannu ya ingije sai ya danna kai ciki. A ƙofar falo suka kusan cin karo da Hajiya Sakina da bugun ita ma ya fiddo ta. Kallon kallo suka tsaya yi wa juna. Kasancewarta gogaggiyar mace da idanuwanta suka gama buɗewa, sai ta saki murmushi. A'a, masha Allah, son kai ne a gidan namu? Alhamdulillahi, jiki ya yi sauƙi. Kai barka barka, Allah mun gode maka. Abin da ya toƙare maƙoshinsa da ƙyar ya haɗiye. Kafin ya kalle ta a ɗage ya ce, "Ina ‘yarki?" Murmushi ta sake yi da faɗin, "Son ‘yata ko matarka dai? Ina fatan dai ba zuwa kai ka ce a yau za ta tare ba." Tsaki ya ja mai ƙarfi da watsa mata kallon raini. Ai ba na tunanin ta cika macen da har za ta tare a gidana, balle ma ni ban ma san da aurenta ba. Cikin sosuwar zuciya Hajiya Sakina ta ce, "Idan kai baka sani ba ai uwarka da ubanka sun sani Mansur. Kai kar fa ka ga ina lallaɓa ka ka nemi gaya min magana. Ƙanwar uwarka ce ni, idan ka manta na tuna maka. Na gode da kika fahimci sunanki ƙanwarta ba ita ɗin ba. A tunaninki munafuncin da kika ƙulla aka raba ni da wacce nake so zai sa na auri 'yar iskar 'yarki sauran mazan Dubai ne? To kin yi kuskure. Don ko mata sun ƙare ballagazar 'yarki ba ta cikin matan da zan kalla matsayin mace, don ba ta da siffar matan. Don haka na sake ta saki ɗaya, biyu, uku. Ya ƙara maganar da jefa mata takarda a kan fuska, ya juya abinsa. Mutuwar tsaye Hajiya Sakina ta yi a wajen, yayin da Husna ta ƙwalla ƙara ta zube a wajen gaba ɗayanta. Sai a lokacin uwar ta dawo hankalinta, ita ma ƙwala ƙarar kiran sunanta ta yi da zabura a kanta. A shekarar farkon aurensu Allah ya azurta su da samun ƙaruwar ciki. Tunda labarin ciki ya iso kowa ke farin ciki, musamman Ibrahim Abbi da ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ƙarshe ma sai ya shirya shi da Adam Baba Prof suka je duba Ummu Hidaya ɗin. Satinsu 2 sai ga su sun dawo.
Sai dai yanayinsu na komawa sanyi-sanyi, duk ya ba ma kowa mamaki. Sai daga ƙarshe muke jin labarin ai cikin ne ya zube ashe. Daga lokacin Ummu Hidaya ba ta sake samun ciki ba, ba kuma su dawo Najeriya ba sai da ta kammala karatunta. Irin farin cikin da kowa ya tsinta kansa na dawowar tata ba shi da misali.
Daga ita har mijinta sun ƙara wani irin kyau da cikar haiba, kai da ka gansu ka san hutu ya zauna a jikinsu, musamman ita da ke mace. Tun da suka dawo ta fara jana a jikinta, yayin da kuma ta yi ta faɗan me yasa ban ci gaba da karatu ba. Mamana ce ta sanar mata ai babana ya hana, ya ce boko kafirci ne. Murmushi kawai ta yi bata sake cewa komai akan karatun nawa ba. Sai ma mai da akalarta da ta yi akan batun ya kamata na yi aure. Ganin ta damu nan ma mamana ta sanar mata ai babu tsayayye. Dariya muka ga ta yi, tare da juyawa ta fuskanci mahaifinta da ke zaune a gefe, yana duba wasu takardu. Cikin natsuwarta ta ce, "Abbi, ni ko me zai hana ka ba ma Yaya Abdul auren Bilkisu?" Mu duka sai da muka kalle ta da mamaki, don kowa ya san wa take ce ma Yaya Abdul a gidan, wato dai direban mahaifin nata, da muke kira jirgin mota. Girmama sunan duk ma'aikatan gidan tarbiyyar Ummu Hidaya ce haka, don kowa ba ta faɗar sunansa kai tsaye, sai ta haɗa da Yaya ko Baba ko Mama ko Anty. Yanda take daraja mu mu masu aiki, ya sa kowa yake ƙaunarta sosai, babu mai son ganin ɓacin ranta sam, hatta mu ƙanana. A mamakinmu sai muka ga Abin nata ya yi murmushi mai ƙayatarwa da burgewa, cike da kulawa ya ce, "To Ummuna, kin tambaye su suna son juna? Ko kina ganin ya dace a yi musu auren dole?" La a'a Abbi, ba haka nake nufi ba. Ni fa na jima da sanin suna son juna, kawai dai sun ƙi bayyanawa ne. Ka san duk matsorata aka tara daga Yaya Abdul ɗin har Bilkisun. Dariya kowa ya sanya, yayin da na miƙe da gudu na bar falon. Daga haka ban san yaya aka ƙare ba, sai jin ana shirye-shiryen bikinmu kawai. Abdulwahab mutum ne mai kunya, don haka shi ma ya gagara min magana. Duk sanda ma muka haɗu sai dai ya yi murmushi kawai ya sunkuyar da kansa. Ni ma hakan take a gare ni. Cikin kwanaki kaɗan aka dasa hidimar biki. Za ki sha mamakin yadda aka yi bikin aurena tamkar yarinyar gida, ba 'yar masu aiki da direban gida ba. Bayan kammala bikin a nan dai cikin gidan muka ci gaba da zama. Sai dai mahaifiyata Ummu Hidaya ta buƙaci ta yi ritaya ta huta haka nan. Hakan kuwa aka yi. Ta ajiye aikinta suka ba ta kyautar ƙaramin gida ta koma a can. Sun buƙaci shi ma Abdulwahab ya ajiye aikinsa amma ya ƙi. A cewarsa ba zai taɓa iya rabuwa da mutumin kirki irin Abbi ba. Haka dole suka bar sa ba don sun so ba. Da a ganinsu shi ma yanzu ya kamata a martaba shi kafin matarsa ta fara haihuwa. Watan aurenmu 5 da Abdulwahab sai ga ciki ya bayyana a jikin Ummu Hidaya. Kowa ya sha mamaki, don ciki har kusan wata 5, amma babu wanda ya san da shi. Sai daga baya na fahimci ita fa ta san da abinta, tana ɓoyewa ne kawai. Na shiga mamaki ƙwarai da gaske a kan ɓoyewar tata, don na san yadda kowa ke fata da zumuɗin samun ciki, amma har ta iya ɓoye sa na tsawon lokaci haka. Rashin mai bani amsa ya sa na tattara komai na watsar. Kulawar Ummu Hidaya gaba ɗaya ta dawo kaina, don ta tabbatar min na sanya mata ido a kan komai da za ta ci a gidan, hatta da abinci, idan tana so sai ta ce mu shiga kicin ɗin tare. Tana zaune zan dafa na ba ta ta ci abinta a nan, sannan mu fito. Hatta da ruwan shanta, Abdulwahab kawai ta aminta ya kawo mata daga kamfani. Ko wani abu take son ci shi kaɗai take aika ya saya mata, in ba shi ba ko an kawo ba ta ci. Abubuwan suna ba ni mamaki da ɗaure kaina sosai. Ga shi ta gargaɗe ni akan kada kowa ya san wannan tsarin nata hatta da mahaifinta. Dole kuwa na haɗiye duk wani abin da ke a raina da damuwata. Na dai ci gaba da ba da ƙaimi wajen kulawa da ita. Sauƙinta ma cikin nata ba mai laulayi ba ne sosai, don hatta kamfani bai hana ta zuwa ba. Tana gab da haihuwa suka sake buɗe katafaren kamfanin yin kayan gine-gine, Da kwalliyar gida. Ummu Hidaya kuma ce ta samar da shi bisa fikirar da Ubangiji ya yi mata. A ran da aka yi shagalin buɗe kamfani a ranar naƙudarta ta tashi. Ba tare da kowa ya sani ba ta sa na kira mata mamana. Ni da ita muka karɓi haihuwar a gida ba tare da kowa ya sani ba. Sai wata nas ƙawarta da suka yi sakandare tare mai suna Lawisa. Hajiya ƙarama, ina fatan kin gane? Alhamdulillahi ta sauka lafiya. Yaronta santalele namiji mai tsananin kamanni da ita, don tsayin mahaifinsa kawai ya ɗauko, amma kamanni ta ko'ina na Ummu Hidaya ne, hatta da idanuwanta irin na maguna da gashin kai mai yalwa bai bar komai ba. Sai da ta haihu da kusan awa 3 zuwa 4 sannan ta ce mu sanar da mutanen gida, don Abbe ba ya nan ya yi tafiya. Da alama kuma ta sanar da shi, don zuwa dare sai ga shi ya dawo gida. Haka ma Mu'az, ba ya nan a lokacin, shi ma washegari ya dawo. Faɗa miki yadda ahalin biyu da ma duk mai alaƙa da su ke farin ciki ba a magana, don hatta fitinanniyar surukarta a wannan rana cikin farin ciki da walwala take. Kafin wani dogon lokaci labarin wannan haihuwa ya zagaye jama'arsu na nesa da na kusa. Nan da nan fa shagali ya tashi, abinka da akwai kuɗi. Ta ko'ina facaka ake da su tamkar ba a san ciwonsu ba. Ranar suna yaro ya ci suna Muhammad Awwab. Yanda aka yi wasa da kuɗi a wannan shagalin suna al'amarin har ba a magana. Sai dai abin da zai ba ki mamaki, duk wani motsi Ummu Hidaya na kaffa-kaffa da ɗanta ne. Daga ni sai mamana ta yarda mu ɗauke sa, sai ko Abbinta da Mu'az, sai surukarta Adam da mahaifiyar Mu'az. Bayan bikin suna ya tashi kulawa da Awwab ya dawo kaina, sai kuma ita Ummu Hidaya ɗin, idan tana gida, don tana gyagijewa ta koma harkar kasuwancinta. Kafin Awwab ya cika shekara 2 sun sake buɗe sabon kamfani na yin les da atamfa da yaduka, sun kuma sake resunansu a jihohi uku na kudancin ƙasar bayan Lagos. Muhammad Awwab yaro mai masifar wayon tsiya, ga kyau da shiga ran mutane masha Allah, sai dai miskilancin tsiya, ba ya yarda da kowa sai ni sai umminsa sai ko kakansa Abbi da Abdulwahab. Hatta da mahaifinsa ƙiuya yake masa. Yaro ne mai zafin naman tsiya, don haka ɓarna sam ba ta masa wahala, ya yi kuma ya cizguna fuska tamkar bai aikata ba. Yana da shekara 4 aka saka shi a makaranta, a lokacin ne kuma aka sake kawo mana wata mai aikin, don a cewarta ni ba mai aiki ba ce ƙanwarta ce. Har kuka ne kuwa da jin wannan furuci nata, don haka na ƙara ƙaimi wajen kula da Awwab fiye da komai a gidan. Shekarar sabuwar mai aikin nan ɗaya a gidan, ita ma ta aurar da ita ga direbanta. Shi ma mutumin kirki ne, don bai da hayaniya, ƙani ne ga kai bayin bulawoyi a gidan shi ma. Shekararsu guda su ma Allah ya azurta su da samun haihuwar yaro. Lokacin Awwab na da shekara 5 cur a duniya. Yaronsu ya ci suna Hayatu. Tun da aka haifi Hayatu Awwab ya ɗauki son duniya ya ɗora masa. Ko da yaushe yana nanne da jinjirin nan. Makaranta ma da ƙyar ake samu ya tafi. Ya yi ta fitina kenan, sai da Hayatu. Tun abin na ba mu mamaki har ya koma ba mu dariya da burge mu. Shaƙuwar Awwab da Hayatu ya sa shi ma rainonsa ya dawo hannuna, don har lokacin ni ko ɓatan wata ban taɓa yi ba. Haka ma Ummu Hidaya ba ta sake samun ciki ba, ta ma mai da hankalinta a kan kasuwancinta. Sai mijinta da shi ma dai harkokin kasuwancin da suke yi taren ya sa ba wani zama yake ba.
Ya danƙa a hannun ɗiyar tasa. Yini yake da mu a gida da Awwab da Hayatu. Sai idan Adam da a yanzu ake kira Baba Prof a gidan ya zo sun sha hirarsu ko sun fita wata sabgar. Awwab na da shekara 7 cikin ta 8 Ummu Hidaya ta sake samun ciki. Abin mamaki ni ma sai ga ciki a jikina.
Misalta miki irin farin cikin da muka tsinci kanmu a ciki ma ɓata lokaci ne. Mun ci gaba da rainon ciki a tare har zuwa watan haihuwa. Ita ce ta fara haifo ɗanta namiji mai kama da Mu'az, da a yanzu Awwab ke kira da Fa matuƙa, don tamkar ya yi kaki ya ajiye shi kuma. Idanun Ummu Hidaya kawai jaririn nan ya ɗauko. Shi kuma, ranar suna an yi shagali sosai, yaro ya ci suna Fahad. Washegarin sunan Fahad ni ma na haihu mace. Sosai Ummu Hidaya ta nuna farin cikinta, da na duk wanda yake a gidan. Ranar suna yarinya ta ci suna Ummu Hidaya. Wannan abu ya ma Ummu Hidaya daɗi, don haka ta ɗauki son duniya ta ɗora ma yarinya, saboda sunanta aka sanya mata, sai aka sakaya ake kiranta da Falak. Bayan sunan Falak suka tilasta Abdulwahab ajiye aikinsa, a cewarsu shi yanzu uba ne. Alkhairi suka masa mai yawan gaske, da zai iya kafa kasuwanci mai ƙarfi. Amma duk da haka ya roƙi Abbi a kan shi dai zai ci gaba da tuƙa shi, ko da zai koma wani kasuwancin ne. Hakan kuwa aka yi, duk da ma yanzu shi Abbi ba wani fita yake ba, sai idan ta kama dole. Kusan rainon Falak da Fahad ya tashi ne a hannun Ummi da su Awwab, sai da ya shiga firamare 5 sannan ya sakar ma su Hayatu. A shekarar da Awwab ya shiga JSS 2 a sakandare, ranar wata Alhamis, Abbi da Abdulwahab suka yi accident a hanyarsu ta zuwa Katsina daga Kaduna, duba sabon kamfanin da Abbi ɗin ke ginawa na sarrafa ƙarfe. Jirgi za su bi sai aka tashi da hazo, don daga nan Legas ta jirgi suka je Kadunar. Mun shiga matsanancin tashin hankali a wannan rana da ba zai taɓa misaltuwa ba. A daren ranar Allah ya amshi rayuwar Abdulwahab, yayin da Abbi ke cikin mawuyacin hali. An so yi ma Abdulwahab sutura a nan Lagos, sai dai bai yiwu ba, don 'yan uwansa tun daga Kano suka je can Kadunar suka ɗauke sa. Shi kuma Abbi aka wuto da shi a nan Lagos. Ina son tafiya Kano hakan ya gagara, don ban san irin tarbar da 'yan uwansa za su yi min ba, saboda ba sa son auren tun fil azal, shi ya sa ma bai taɓa kai ni garinsu ba. Ina dai jin sunan a bakinsa. Sai matarsa da mukan ma juna aike idan zai je, ko zai dawo. Sai bayan sati ɗaya da rasuwar bisa tursasawar mahaifiyata muka shirya muka je. Da ƙyar muka iya gano garin Gwarzo, hakan ya sa muka isa a wahalce. Sai dai me? Duk da azabar tafiya da muka ci ba mu samu tarba daga ahalin Abdulwahab ba. Sai ma kaca-kaca da suka yi mana, tare da tabbatar min, su ba su san Abdulwahab na da wata mata ba bayan matarsa da suke tare a nan gida da 'ya'yansa uku. Don haka na je can na nema wa ɗiyata ubanta, su ba za su karɓa ba, tunda tun farko sun tabbatar min ba sa buƙata ta a cikinsu. Amma na nace sai da na aurar musu yaronsu. Raina ya yi matuƙar ɓaci, haka ma na mahaifiyata. Don haka a daren muka baro Gwarzo rai a ɓace. Har ƙaddara ta samu mahaifiyata aka faɗi da ita a mashin, ciwon da ta ji ne ya zama sanadin ajalinta. Don mun dawo Lagos da kusan kwana 9 Allah ya yi mata rasuwa, ashe ciwo ya shige ta ba a sani ba. Wannan al'amari ya sa ni yin alƙawarin tattara dangin Abdulwahab na watsar, na ci gaba da takabata. Ga tashin hankalin Ummi a kan ciwon Abbi, duk da nawa tashin hankalin ni ma sai na danne, na shiga ba ta kulawa da shawarwari. Watan Abbi kusan 3 a asibiti yana jinya, jikinsa ya ƙi daɗi. A wani daren Lahadi ya yi ganawar sirri da 'yarsa ɗaya tilo, Da lauyoyinsa da Baba Prof, sai Awwab da ke da shekaru 13 a duniya. Wannan zama da su kaɗai suka san me suka tattauna sai Allah kuma shi ne zama na ƙarshe. A washegari Abbi shi ma ya ce ga garinku nan. Tashin hankali da ba a saka masa rana kenan. Don ba ki labarin yadda Ummu Hidaya da Baba Prof suka kasance a wannan rana, ba a magana. Awwab kam kulle kansa ya yi a ɗaki tsawon kwana 3, duk da yaro ne ƙarami, don shekaru 13 fa, amma a kallo ɗaya za ka san mutuwar nan ta buge sa, saboda akwai shaƙuwa mai ƙarfi tsakaninsa da kakan nasa, sannan yaro ne da Allah ya ba ma wayo sosai da natsuwa. Rasuwar Abbi ya fara canza al'amuran Ummi, ofis ma ta daina fita, kusan wata guda, sai dai ta yi zaune shiru tana kallon yaranta kawai, Awwab da Fahad.
Sam idanuwanta ba sa kafewa da zubar hawaye. Cikin ƙanƙanin lokaci ta rame sosai ta yi duhu.
Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta? Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta? Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta? To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.